Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu shiri ya ji an buɗe ƙofar motar an fusgo shi waje tare da wancakalar da shi gefe guda ya faɗi, saboda rashin ƙarfin da yake ji bai da shi balle kuzari. Malam, mahaukaci ne kai za ka nufo kan mutane da wannan irin gudun kamar za ka tashi sama? Kuma tsabar rashin sanin darajar ɗan adam irin naku na masu abin duniya shi ne ka fito ka ba da haƙuri ma ya gagare ka? Hakan ya zamo aiki gagarumi a gare ka? Tunda daman ire-irenku ba su san darajar talaka ba, wataƙil ma yanzun shaye-shayensa ya je ya yi har ya fita daga hayyacinsa, ya zo nan yake ƙoƙarin kashe mu a banza da wofi. Dishi-dishi yake ganin mai maganar da yake yin ta cikin ƙololuwar ɓacin ran da ta bayyana ɓaro-ɓaro a cikin furucinsa. Amma ba ya iya ganin fuskarsa. So yake yi ya ba su haƙuri, sai dai ji ya yi tamkar an sanya masa kirtani. An zarge masa bakinsa ta yadda ko kalma ɗaya ba zai iya furtawa ba. Ajiyar zuciya ya ci gaba da saukewa kawai kafin ya yi ƙarfin halin miƙewa a kan ƙafafunsa da suke matuƙar rawa. Ya haɗe dukkan hannayensa waje guda alamar roƙo, cikin tangaɗi kamar zai kife ƙasa. Ya tako zuwa gaban wanda ya yi maganar ya riƙo hannunsa. Kuɗi ya zaro daga aljihunsa ya damƙa masa cikin hannunsa da yake riƙe da shi, ya shige motarsa tare da danna masa lock, ya kifa kansa a kan sitiyarin motar. Yana kokawa da numfashinsa da ke tsaya masa a iya ƙirji. Ya daɗe cikin wannan halin har izuwa lokacin da ya fara jin sauƙin nauyin da ƙirjinsa ya yi masa da kuma cushewar numfashin da yake fama da shi. Ya ɗago kansa tare da buɗe idanunsa ya zube su a kan titin. Har yanzu ba komai yake gani tar ba. Tada motar ya yi tare da cilla ta a kan titi, yana jin wani sabon karsashi yana mamaye zuciyarsa mai rauni tun da ya yi da mahaifiyarsa da ke can. Tunawa da ya yi da mahaifiyarsa da ke can kwance a asibiti rai a hannun Allah da kuma gudan jininsa ɗaya tal. A hankali yake driving ɗin, ji yake kamar motar ne yake jansa ba shi yake janta ba. Ikon Allah ne kawai ya kai shi asibitin. Tun kafin ya gama daidaita fakin ya kashe motar ya fito. Yana haɗa hanya kamar ɗan maye. Emergency ward ya nufa, har yanzu yana riƙe da goshinsa da kansa yake tsananta sarawa. Ganinsa ya sanya Faruk saurin tasowa ya isa gare shi tare da riƙo shi. Yaya Saif, me ya faru da kai? A ruɗe yake yin maganar saboda ganin halin da ɗan uwan nasa yake ciki. Murmushi yake son ya ƙaƙalo ya yi masa ko don halin da ya ga ya shiga daga ganinsa, amma sam ya kasa riƙo hannunsa. Riƙo hannunsa kawai ya yi ya damƙe tare da fusgo numfashinsa da ƙyar kafin ya samu zarafin furta masa. Ina Ummi? Tana ciki, likitoci ne a kanta, jini ake sanya mata amma ana sawa yana fita. Tun ɗazun suna ciki ba su fito ba. Saurin rungumo shi ya sanya a jikinsa ya rungume shi gam yana shafa bayansa. Ƙoƙari yake yi ya danne hawayensa da baya iya zubta su a gaban kowa sai a gaban umminsa. Bai janye shi daga jikinsa ba, haka suka zauna a kan kujerun da aka jera su a wajen da ba shi da hayaniya ko kaɗan. Ga tsafta da kuma sanyin AC da ya karaɗe wajen. Cire leɓɓansa ya yi da matuƙar ƙarfi yana shafa sumar Faruk har izuwa bayansa. Bai ɗau lokaci ba ya yi bacci jin saukar numfashin da yake fita a hankali. Ya tabbatar masa da hakan. A hankali ya janye jikin shi daga na Faruk ɗin, ya zame tare da kwantar da shi kan kujerun. Ya tashi ya isa zuwa ɗakin Umma. Ta windo yake leƙawa yana ganin yadda likitoci suka rufu a kanta suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Wani irin datse leɓɓansa ya yi da matuƙar ƙarfin gaske, babu shiri ya dafe jikin bango saboda faɗuwar da yake shirin yi. Muryar su Anty Sauda da ta Minal ya sanya shi ƙoƙarin miƙewa tsaye tare da ɓoye rauninsa da ya fara bayyanuwa. Idanu Anty Sauda ta tsira masa kamar yadda shi ma nashi yake kanta. Har ta iso wajen, ita ta ɗauke nata kafin ta ce, ya mai jikin? Da sauƙi alhamdulillah, jikin ma ya yi sauƙi sosai ba kamar sanda accident ɗin ya faru ba. A dake ya yi magana duk da jirin da yake shammatar ƙafafunsa. Kallo ta watso masa a razane ya sanya shi ƙara buɗe mata manyan idanunsa a kanta tare da ɗage mata girarsa ɗaya.
Bata ce da shi komai ba, ta leƙa ta window kamar yadda ya yi. Kafin ta kwaɓa fuska ta ce, "To Allah ya ƙara lafiya. Daman hanya ce ta biyo da mu ta nan muka ce bari mu shigo." Kansa ya jinjina yana kallon Mina da kanta yake kan wayarta tamkar bata gan shi ba. Yana da yaƙinin ko wacce bai sani ba ce suka haɗu a hanya a irin shekarunsa, dole ta ba shi girma, balle kuma wacce suka haɗa tsatso ɗaya da ita, ‘yar uwarsa ta jini. Bai ba shi mamaki ba hakan domin ya saba da rashin girmamawa daga gare su. Shi kuma wannan fa baccin me yake yi? Ba ya jin zai iya cewa da ita komai, don haka kawai ya ci gaba da kallonta. Dariya ta fice da shi kafin ta ce, "Ko da yake tunda zaman banza yake yi babu aiki, ai dole ya yi bacci." Daga haka suka fice daga cikin asibitin, da kallo ya bi su yana jin wani ƙululun baƙin ciki yana mamaye zuciyarsa. Kusa da Faruk ya zauna ya rintse idanunsa. Rayuwarsu ta baya suna ziyartar kwanyarsa tiryan-tiryan. Shekaru 17 ne da rasuwar mahaifinsu tun Faruk yana da shekara 6. Ga shi yanzu har ya kammala bautar ƙasarsa. Hajiya Sauda da suke yi wa laƙabi da Mama ita ce matar mahaifinsu ta farko da take da 'ya'ya bakwai da shi. Biyar mata, biyu maza. Su kuwa su biyu ne a wajen mahaifiyarsa Hajiya Hafsat da suke kira da Ummi, daga shi sai Faruk. Mahaifinsa hamshaƙin ɗan kasuwa ne da sunansa ya karaɗe ƙasashen Afirka ta Kudu domin ya yi shura sosai. Mina da Sultan kawai ya girma. Duk sauran sun girme masa. Faruk kuwa shi ne ƙarami a maza, Mina kawai ya girmewa. Ba su zauna waje guda ba tare da Mama, hasali ma ba a gari ɗaya suke ba. Hakan ya sanya ba su san juna ba har sai bayan da rasuwar mahaifinsu da ya zo da abubuwa da yawa masu rikitar da tunanin dukkan mai tunani. Mama ta nuna sam bata san yana da wata mata da 'ya'ya ba bayan ita da 'ya'yanta bakwai. Akwai maƙiya kawai dai maƙiya ne suka turo su domin an ga mijinta ya mutu shine ake son a ci gado. Ummi ta yi kuka sosai, duk waɗanda suka je neman aurenta su ma sun musanta hakan. Har kotu aka je da magana amma shi ma alƙalin an saye shi, sai kuma abin da aka kitsa musu suke zartarwa. Ala dole suka haƙura saboda ƙarancin ƙarfi da suke da shi da rangwamen gatan da ba su da wanda zai tsaya musu. Tun daga lokacin Ummi bata ƙara wani auren ba duk da matsin lambar da take fuskanta daga iyayen nata. Sun ci gaba da samun barazana daga Mama akan rayuwarsu. Dole suka ɓoye gaskiyar da suke da ita, suka nisanta kansu da dukkan wani abun da zai alaƙanta su da marigayin. Shekara ɗaya a tsakani mahaifin Ummi Allah ya yi masa rasuwa. Rayuwa ta ƙara tsananta ƙunci a gare su har abin da za su ci ya gagare su. Kamar almajirai suke yawon bara gida-gida domin biɗar abin da za su sanya a bakin salati. Wata maƙwabciyarsu ta sanar da su tallafin da ake ba wa marayu ta ƙarƙashin ƙungiyar Hajiya Fauziya D. Sulaiman, wato Creative Helping Needy Foundation. Ta yi musu bidiyo ta aika mata, duk da ita a cikin garin Kano take amma alkhairinta da na ƙungiyarta ta game ko'ina. Cikin ikon Allah suka samu wanda ya ɗauki nauyin karatunsu da kuma na abincinsu da kuma muhalli saboda yadda ruwa ya rushe rabin gidan. A haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu da kuma karatun da babu ko sisinsu duk ƙarƙashin ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. A cewar shugabar ƙungiyar Hajiya Fauziya D. Sulaiman, wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyinsu wanda ya buƙaci a ɓoye sunansa. A haka ya gama secondary school lokacin mahaifiyar Ummi ita ma ta rasu. Suka dawo rayuwa su kaɗai. Alkhairin Hajiya Fauziya D. Sulaiman ga rayuwarsu ba za su taɓa mancewa da shi ba, domin ita ta taimaka musu a lokacin da suka rasa komai nasu. Ta yaye musu ƙunci da baƙin cikin da ya yi kane-kane a cikin rayuwarsu. Ta wanzar da dariya a saman fuskokinsu. Ta zame musu hasken fitilar da ta yaye musu duhun da ya mamaye rayuwarsu. Bayan Ummi ita ce mata ta biyu a rayuwarsu da take da matuƙar muhimmanci fiye da komai da kowa a gare su. A ƙoƙarinta gare su ya samu scholarship ya fita ƙasar Japan ya yi digirinsa na ɗaya, biyu har da na uku da yanzu yake matsayin prof. Sun taso ne da wannan tabon da dangin uba suka yi musu a rayukansu har kawo girmansu. Samun aikin da ya yi a wannan jami'ar ya sanya su dawowa cikin garin da har hakan ya sanya Mama da Ummi haɗuwa. Tunda suka dawo garin yake fama da wannan ciwon da aka kasa gane kansa. Tun yana ɓoye abun don gudun faɗawar umminsa da gudan jininsa cikin tashin hankali har ya bayyana.
Rasa hankalinsa yake yi gaba ɗaya idan ciwon ya motsa masa. Ba ya sanin inda yake balle waye a kansa. Ba ya iya ci balle sha, haka nan zai koma tamkar mataccen da ke kwance cikin kushewa. Bugawan da ƙirjinsa yake yi ne kaɗai bambanci. Wannan hatsarin ya faru ne a hanyar dawowar Ummi daga garinsu da ta je ziyara. Duk da iyayen gaba ɗaya sun rasu sai dangi. Abin da yake ba shi mamaki yanda aka yi su Mama suka san da labarin hatsarin. Da kuma asibitin da take har suka zo. Matan Arewa wallahi a yi hattara, akwai mata da yawa masu irin wannan halin na danne haƙƙin kishiyoyinsu da 'ya'yansu bayan mutuwar mijinsu, su kuma rufe bakin kowa ta hanyar ƙarfin sihirin tsafi. Allah ya ƙara mana tsoronsa cikin zukatanmu, ya saka mu fi ƙarfin zuciyoyinmu ya arhamar rahimin. Fitowar likitocin da suke kan Ummi shi ya tilasta mishi miƙewa daga zaman da yake yi a kusa da Faruk da har yanzu yake bacci. Numfashinsa yana fita a hankali a hankali. Da sassarfa ya isa ga babban likitan da yake sharce maiƙon gumin da ya jiƙa masa goshi ya furta, "Doctor, ya ake ciki?" Sai da ya dafa kafaɗarsa cikin sigar son kwantar masa da hankali ya ce, "Ka same ni a ofis." Juyowa ya yi ya kallo Faruk da ke kwance kafin ya bi likitan ofis ɗinsa. Ido ya zuba mishi ba tare da ya ce da shi komai ba har tsawon wasu daƙiƙu kafin ya maida idanunsa ga fayil ɗin da suke a gabansa. Haɗi da sassauta da sakin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya ce, "Da fari accident ne kawai da kanta ya taɓu. Sai dai yanzu gabaki ɗaya ko scanning aka mata ba a ganin komai a cikinta. Da zan ba ku shawara ku bi to a karɓa mata taimako daga wajen malaman addini domin abin ya fi kama da sihiri ko kuma asiri." Ƙwaƙƙwaran motsi ma gagararsa ya yi, ya daskare a cikin kujerar tare da jinginar da kansa jikin kujerar. Wani irin abun da ba zai iya misaltawa ba ne yake mamaye masa rai da ruhinsa. Ƙirjinsa yana wani irin nauyi mai ƙarfin gaske. Calm down, my friend. Kowane bawa da irin hanyar da Allah yake jarabtarsa a rayuwa domin gwada ƙarfin imaninsa. Addu'arku kawai take buƙata a halin yanzu. Aikin da aka yi mata a kanta zai iya taɓa ƙwaƙwalwarta if help not taken. Sama-sama kunnuwansa suke ji ya yi masa zantukan na likita kafin ya jarumtar tashi ya miƙa masa hannu suka yi musabaha ya fice daga cikin ofis ɗin. Muryar likitan ya sanya shi tsayawa cak. "You can go and see her after 2 hours from now." Kansa kawai ya jinjina masa ya fice daga ofishin. Sanda ya isa wajen ya tarar da babu Faruk. Kansa tsaye ya wuce ɗakin domin ya san nan kawai zai tarar da shi, hakan kuwa aka yi. Ya hange shi yana zaune kusa da ita ya riƙe hannunta gam cikin nata ya zuba wa washasshiyar fuskarta idanu kamar yau ya fara kallonta a kaf rayuwarsa. Zura dukkan hannayensa ya cikin aljihunsa kafin ya soma takawa a hankali har ya iso inda Faruk ɗin yake zaune. Ya sanya hannu ya ɗago shi da sauri ya rungume shi a jikinsa. Hawayen da suka wadaci idaniyar Faruk ɗin suka samu damar tsiyaya. Shafa bayansa yake yi a hankali kafin ya ja hannunsa suka fice daga ɗakin. Ba yanzu ba Faruk, ba yanzu ba. Ka bari ta huta tukunna sai mu shiga. Kansa ya ɗaga masa suka koma daga waje suna kallon ta ta windo tana kwance ita ba rayayyiya ba ita ba sumammiya ba. Haka nan ita ba matacciya ba. Rintse idanunsa ya yi da matuƙar ƙarfin gaske saboda zafin da yake ji har cikin naman jikinsa. Tamkar ana hura masa wuta a cikin dukkan sassan jikinsa. Zallar ƙiyayyar da ya hango tsantsa cikin idanun Mama suka ƙara ruguza masa ragowar ƙwarin gwiwar da suka yi sauran masa. Duk da yana ƙoƙarin ɓoye hakan a gabanta da kuma 'ya'yanta, sam baya bayyana rauninsa ko gazawarsa a gaban kowa face umminsa. Wannan dalilin ya sanya ko hawaye baya iya zubarwa a gaban kowa sai ita ɗin dai ƙwaya ɗaya tal. A asibiti suka ƙarar da wunin wannan ranar babu wanda ya zo musu domin ba su da kowa sai junansu. Da kansa ya tasa Faruk a gabansa ya ba shi abincin da ya fita ya siyo masa. Shi kam dama can cin abinci bai wani dame shi ba ko duniya tana ƙalau ma. Balle yanzun da yake cikin tashin hankali ga zafin ciwon da yake ji a jikinsa. Yana ƙoƙarin dannewa ne don kwantarwa da Faruk hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.